Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu magana ne akan waɗanda suke fama da matsalolin kasala, ma'ana mutum ya ji ya gaji, mai bi wata tafiya mutum ya yi, mai bi wani ayyuka ya yi, kuma mai bi kuma a daga wajen aikin shi ya dawo sai ya ji ya kasala, ya gaji, kuma ga yana so ya wasu uzurruka, sai ya ba abin da zai iya yi, kawai wannan yana buƙatar ya huta. To insha Allah ga wata hanya da za a amfani da ita mai sauƙi, wadda idan an yi amfani da ita za a samu sauƙi a wannan matsalolin ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, matsala ta kasala, ma'ana kasala ya zama na ko mace ko ga namiji, mai bi ke ce kin yi aikace-aikace na gida a kin gaji, kuma ga kina so mai gidanki ya dawo ki bashi kula, shi ma ya zama na ba wai da ya dawo ki ce marke kin gaji ba, wasu uzurruka zaki kina so ya zama na kin ba mai gidanki kulawa sosai, kuma kina ta abin yana damin ki, to za ki iya amfani da wannan hanyar. Ko kuma namijin da misali a ya je aiki ya gaji ya dawo, kuma yana so ya huta, kuma yana so ya zama ya ba matar shi lokacin ta, ko da fira ne su yi, ko dai wasu uzurruka na rayuwa. To in Allah ya daga wannan abin, wannan sinadarin da za ku yi amfani da shi, wanda insha Allah in dai kun yi amfani da shi za ku ga an samu sauƙi a wannan matsala ta kasala, gajiya kenan. So a yanda za a shine akwai wata ciyawa da ake ce mata lemon grass. Ina ga mun yi bidiyoyi a kanta ko kuma muna yin bidiyoyi a kanta. Ga hotonta nan mun ɗora a community ɗin wannan bidiyon, kuma farkon bidiyon nan kafin mutum ya playing, in dai a YouTube ɗin ya sami bidiyon, zai ga akwai hoton ita lemon grass ɗin nan. So ita ce tana da ƙamshi, kuma ana sai da ita a wajen a Islamic Center ko a wajen masu sai da kayan shayi, mutum zai iya samun ta. So wannan ciyawar ita za a samu ya zama na lokacin da mutum yake jin wannan kasala ɗin, yana so kuma ya samu sauƙin ta, ko kuma ya san zai samu wannan kasala ɗin kuma baya so ta dame shi, to sai ya samu wannan lemon grass ɗin, sai a dafa mar ita, ma'ana kamar a mar tea da ita, ya zama da ita ce ciyawar da za a sa ta shayi, sai ɗan kayan kamshi da za a samar, sai ya zuba zuma sai ya sha. Insha Allah in dai mutum yana wannan, to zai ga yana samun sauƙi a wannan matsaloli na kasala ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.